Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, Allah ya karɓi dukkanin ibada. If you can see me and hear me, write on the comment section. Idan kana ji na kana gani na yanzu ko kuma kina ji na kina gani na yanzu, please rubuta a comment section bari in san da sanin cewa eh muna tare na farko kenan, saboda ba zai yi kawai ka je ka fara class maybe ya zama mutane ma ba sa jin ka ko kuma ba sa fahimtar me kake, right? Okay, please, if you can see me and hear me, write on the comment section first. Let me see. Okay, I can see some names already. Na gani Ibrahim, Ibrahim, Jabir, Isa, Yusuf, Fatima, Hawa. Yeah, I can see, I can see. Okay. Yeah. Ina ganin sunayen ku. I can see all of you, but zan iya mention all the names, but know that kana rubuta sunanka, I can see you and I acknowledge you coming to this important class, right? Okay. Ba tare da ɓata lokaci bari in ɗora slide ɗina so that you will be able to see clearly and understand what am I trying to share. A golden opportunity ɗin da ta canza rayuwata, wacce nake da tabbacin kai ma za ta iya canza rayuwarka, ke ma za ta iya canza rayuwarki. So now let me share the slide so that you can see it more clearly and you can see me, then sai mu fara right away, right? Na san an sha ruwa, people are tired and exhausted, ana so a je a yi bacci, an jima a tashi a yi ƙiyamun laili, right? Okay, let's go ahead. Let me add the slide. Okay. Okay, just a couple of minutes. Yes, here we are. Maybe ga waɗanda ba sa gani na a ƙasa sosai, this is me and this is my true picture. Muhammad Muhammad Majo, special advisor, mai ba gwamna shawara kan harkar ɗalibai a jihar Kebbi, right? Okay, let's go ahead. Abin da zan ce na farko shine welcome to higher level income business model. Wannan kasuwanci ne na like na higher level income, like a platform wanda maybe when you use it, in ka koyi shi ka iya shi, you be making higher income, not like maybe wanda zaka zo kila kana aikin gwamnati, maybe after kila lot of years kila ana biyan ka 50,000 ko 100,000 ko kuma maybe 200,000 maybe for the whole month or wani abu makamancin wannan, right? Wannan kasuwancin da nake shirin in koyar da ku shine making this amount of money. In ka duba a gefe is my picture, and these are some of like kuɗaɗen da na yi making da wayar da take hannuna on weekly basis. So maybe this is like where I made 256,000, wannan I made 272,000 a sati ɗaya, wannan I made 256, wannan 207,000. This is just like for you to understand. And if I can make this, in kana making wannan kuɗin a sati ɗaya, what about maybe if you are more determined, kila misali like this is saying like maybe in a month you are making close to 1 million naira da wannan wayar take hannunka wacce kai kana da ita, ke kina da ita. The only difference is you don't know how to utilize it. Da nake amfani da tawa may likely be different da kike amfani da taki, shi yasa maybe muke samun different result. Dukkanin muna da the same waya, we all have access to internet, but what do we gain while using that phone, right? I know many mutane suna da wayan and the only phone maybe it serve as wurin kashe kuɗi, kai ne ka sa data, kai ne kai wancan, kai wancan, amma kuma kila wayan ba ta taɓa kawo maka ko naira ba. Whereas kana ganin mutane suna amfani da ita kuma suna canza rayuwarsu. And you kana jin like kana jin kishin how could you be, how could it be you, ta yaya za a yi kai ma ka samu wannan dama? So ina tabbata maka kasancewa wannan ajin cikin wannan ajin yau zai baka wannan damar insha Allah, right? Okay, let's go ahead. Abin da zan fara da farko shine ake kira gargaɗi, jan hankali ko kuma warning. Ma'ana wannan class da zan yi yau yana da dokoki da ƙa'idoji kamar yadda na gaya muku a cikin group. So dokoki da ƙa'idojin wannan class ɗin su ne kamar haka. Wannan class ɗin na masu burin canza rayuwarsu ne har abada da wayoyin hannunsu online. Right? Wannan class ɗin ba na rago ba ne ko mai neman hanyar gaggawa ta samun kuɗi online ko ɗan platform cash out ko kuma ɗan get rich quick. Kana neman kila application naka yi downloading, kila ka sa wanga, ka sa wanga, ka samu kuɗi ba ka tare ka aikin kuɗi ba, ko kuma kawai kana zaune kawai ka riƙa samun kuɗi, ko kuma kai ba za ka iya tsayawa ka nace ka koya ka yi amfani da ilimin da zai taimake ka ko da bayan ka gama wannan kasuwancin, ko da a cikin kasuwancin da kike yi a gida ko kike yi a gida. You are not ready ka koya ka iya ka riƙa making kuɗi, kana neman kawai hanyar gaggawa kawai kai ka riƙa samun kuɗi. Wannan ba irin naka ba ne, kai ƙoƙari ka fita, wannan ajin ba naka ba ne. At the same time wannan ba referral business ba ne ko kuma a'a kila kasuwancin da za a ce ka sanya 10,000 ta zama 100,000 a cikin awa 24 ba tare da ka yi aikin komai ba, ko kuma a'a kasuwancin da za a ce sai ka kawo dangin ku, kila ka kawo ƙanwar mamanka, ka kawo yayanninka, ka kawo waye kamun ka fara samun kuɗi. Wannan ba irin shi ba ne. Idan irin shi kake nema, dan Allah wannan ajin ba naka ba ne. Haka zalika idan ba za ka iya tsayawa tsawon minti 50 zuwa minti 40, 40 zuwa minti 50 ka fahimci yadda ake yin wannan kasuwancin daga farko har ƙarshe. Idan ka san kawai za ka fara ne ba za ka tsaya kai ƙarshe ka fahimta ba, dan Allah ka ɓata wa kanka lokaci, ni ma kar ka ɓata mun lokaci. Just leave, wannan ajin ba naka ba ne, right? Okay, is it cleared?
Okay, then idan kuma kai ka zo da niyyar canza rayuwarka, like da niyyar amfani da internet da sanin amfanin ta the right way, ina taya ka murnar kasancewa a cikin wannan ajin, domin wannan ajin naku ne, right? Okay, na su wane ne wannan class ɗin? Tun da na riga na faɗi su wane ne wannan ajin ba nasu ba, it will be more honest, zai fi kyau in faɗi su wane ne suke da wannan ajin, right? Na farko shine 'yan aikin gwamnati, maybe 9 to 5 job workers, wanda kila tun safe za ka tashi ka je office ka dawo da yamma. Kila misali ɗan albashin da ake biyan ka cannot cater for your own needs. Maybe ko da ka fara aikin kai matashi ne ko kuma saurayi, kila ba mata, responsibility na iyaye baya kanka, right? You are a little bit okay and free and you can make money, kila kuɗin yana isan ka a lokacin. Yanzu kuma an samu harsh economy, like financing has changed, like level of earnings ma na mutane ya riga ya canza. Kila in can da ba aure, yanzu kila ka yi aure, ga yara suna zuwa makaranta, ga iyaye kila sun tsufa, maybe an yi retire, suna nema how can you support them, saboda sun yi supporting naka lokacin da kike makaranta ko lokacin da kake makaranta. Kana ta struggle, right, with wannan 9 to 5 job. In dai kana da wayar hannunka, to ina tabbata maka za ka iya canza rayuwarka. And then in dai kana da wayar hannunka again kai attend wannan class ɗin, in dai kai mai kishi ne mai burin inganta rayuwar shi, so ina tabbata maka nesa ta zo kusa gare ka. Another category of mutane da ya kamata a ce suna nan su ne students, ɗalibai. Is it kila kai ɗalibi ne na jami'a, a'a kai COE kake, kai poly kake, a'a College of Nursing kake, a'a ka gama secondary, ko kuma a'a kana SS3 ko wane ne, and kila gabaki ɗaya abin da kake komai na makarantar ka iyaye ne suke ɗauke da nauyinta, ko kuma kila za ka tarar da ma wasu kila iyayen sun rasu, kila suna gurin kawunnai ko ƙannen uwa ko ƙannen uba waɗanda kila su ne suke ɗauke da nauyin makarantar, wanda ko da yaushe kana cikin zulumi. Idan yau Allah ya tsare, Allah ya kare, ya zama babu ɗayansu, kai shi kenan rayuwarka ta riga ta yi ruining, right? Ka riga ka rasa mafita, ka rasa mataka. Ina tabbatar maka in dai kana cikin wannan ajin kuma kana da waya a hannunka kuma kana iya karantawa da rubutawa, so tabbas za ka iya canza rayuwarka. And then zan nuna maka ya za ka canza rayuwarka. Another category na mutane su ne mata, ko in ce iyaye mata. Mata in the sense that kila misali kina gida, kila ke ce babba, you are the first born, kila kin girma, wata ma za ka tarar da marainiya ce, kila ana gurin uwa take ko kuma a'a maybe ƙanin uwa ko wani kawu ko ta goggo a gidanta ake, ita take ɗaukan nauyin ɗawainiya. Kila ita ce stage da kila kin gama makaranta kina iya ki ci gaba, kina so ki ci gaba, amma kuma baki da halin da zaki iya ci gaba. Inda suke riƙe da ke kila su ma ba su da halin. So kina ji kina gani mafarkin da kike da, like dream da kike da for your future yana ƙoƙari ya ruin, right? Ko kuma a'a wata zaki tarar kila ke ta yi aure, kila ko da aka yi aure mai gida akwai hali, and yanzu mun san yadda ƙasa take ciki, mun san da responsibility sun yawa, yara sun taso, mai gida yana struggling da rayuwa. Wataƙila ma a gida ke ce first born, kila baba ya rasu, ana kallon ki kila you are the first born, ki samu abin da kika kawo a gida, and ke ma kanki you are struggling, right? I understand that feelings. Na san da mutane suke ji a wannan yanayi. So in dai kina da waya a hannunki, internet zaki iya accessing internet kuma kina iya karantawa da rubutawa da yaren Hausa, ina tabbatar miki in kika tsaya kika koyi abin da za a yi a wannan ajin, kina da damar da zaki iya canza rayuwarki, right? The next thing su ne NYSC corpers, ma'ana 'yan bautar ƙasa, federal government property, wa'inda tun for the past like year, for the past month ana ƙoƙari a yi implementing 77,000 naira, wanda kuma har yanzu ba a yi ba. Na san kila iyaye sun sa kuɗi sun yi investing komai, an sa ka ka yi makaranta, an kashe thousands of naira. Ka zo ka gama, yanzu kana bautar ƙasa. Kana barin gidan ka fara bautar ƙasa, kowa yana kallon kai yanzu ka riga ka sha kwana, ko ki yanzu ke riga ke sha kwana, kina samun albashi. Duk ɗan taimakon da ake badawa a gida za a daina. Sannan kila misali za a fara tunanin to tunda yanzu kana karɓan albashi ko kina karɓa, ya kamata a ce kina supporting wani abu, ko ba iyaye ba ko ƙanne suna kallo, maybe what can you offer to them? Ko kuma kila wani za ka ga yana karatun, yana NYSC, maybe in ya gama yana tunanin ya za a iya samu yayi aure. Wani yana thinking a'a in na gama NYSC nan maybe a'a zan zo in buɗe kasuwanci. Duka nawa ne allowance naka? Kila ma a inda ke ko gidan zama misali, ko abincin da za ka ji ko transportation zuwa gurin da za ka yi NYSC nan is something else, right? And then kana in that situation and kai ka san da sanin idan aka ce ka zo ka zauna haka nan, ka gama makaranta, ka gama digiri, in ka dawo gari ko anguwa ga mutanen nan birjit da an yi digirin ba wani aiki yi. Sannan kuma kila ɗan abin da aka karanta ma is not something da kila ma za ka je ka yi amfani da ilimin ka yi making wani abu. But kana da wayar hannu, to albishirinka, abin da zan ce maka shine nesa ta zo kusa. Another category na mutane su ne 'yan kasuwa masu neman ƙarin hanyar samun kuɗaɗen shiga a online. Maybe kila kana kasuwanci da kai da maƙocinka, kana ganin kila yana tallata kayan shi online yana samun ciniki more, kila ya fi ka samun ciniki, ko kuma a'a akwai wani wanda kila shi baya ma da kila shagon amma kuma online yake, sai kaga ya fi ka samun ciniki ko ya fi ki samun ciniki. How? Dalili shine maybe wannan yana amfani da hikima da fasahar online yana making kuɗi online, while kila kai baka da wannan ilimin. So ina tabbata maka ko ina tabbata miki in dai aka yi attending wannan ajin zuwa ƙarshe za a gane ya mutane suke amfani da wannan damar suna inganta rayuwarsu. Sannan kai ma ko kuma ke ma za ki iya in dai kina da kishi, kina da burin yin haka, right? Then abu na ƙarshe shine duk wani mai burin Ko kuma wanda yake neman hanyar dogaro da kai online, to wannan ajin nashi ne, right? Having clarified that, bari mu ci gaba because I think we don't have ample time. Alƙawari na anan shine zan yi bayani dilla dalla, ko in ce filla filla, ta yanda ko da wanda yake nursery zai gane yaya ne mutane suke yi, suke amfani da wayar hannunsu wurin making 50,000 ko 100,000 a duk sati ko wata da wayar hannunsu. Ya ake yi? Ko da ɗan nursery yake za ka iya fahimta in dai za ka iya tsaya ka gani, right? Sannan kuma zan ba da give away, ko kuma in ce discount na abin da darajar shi ya kai ₦100,000 zuwa ga mutane 15. Yes, na san wani lokaci wani zai ce kawai kyauta ta kuɗi yake so a bashi. Akwai wani kyautan da za a baka wanda kila ba kuɗi ba ne, amma kuma abin da za a baka in kai amfani da shi zai fi maka kuɗin, ko kuma zai kawo maka kuɗin har ya kawo maka kwanciyar hankali da natsuwa. Ni na samu kyautan a lokacin and then it has transformed my life to wanda nake yanzu. And wannan kyautan ga mutane 15 ne waɗanda suka yi attending ƙarshen wannan ajin. In kun lura wannan ajin naku kun kai sama da mutane like kusan 700 ko 800 if I may see, ko 500. And I know out of you kila ba zai wuce kila like 1% ko maybe to like maybe 5% ɗinku ba. Allah ya ba mu rabo sa'a, right? Na san kun ga flyer ina da farko, maybe ni ne mai babban mai bawa gwamna shawara akan harkokin ɗalibai. To me yasa nake holding wannan ajin? Me nake nema? If it is kila misali like influence ko wane ne, at my own age I think I have what I deserve, right? Dalilai na su ne kamar haka. Na farko, ni business coach ne, ma'ana ni mai wayar da kan masu kasuwanci ne, mai like wayar musu da kai da kuma taimakon su ta yadda za su gina businesses ɗinsu. Wannan that is my passion and that is who I am tun kamin harkan siyasa da unionism da komai. Sannan na san halin da mutane suke ciki, especially a arewa. Halin kila rashin aikin yi, like maybe rashin tsaro, like ga yunwa, like I know how it feels. Ni ɗan arewa ne, typical ɗan arewa. And then knowing of the situation shi yasa like I pick it upon myself, despite the tight schedules, I should find time in yi orienting mutanenmu, in yi musu sharing wannan opportunity and so empowering kansu su dogara da kansu da kansu. Saboda yanzu ko ka yi karatun ka gama babu aikin gwamnati. Yana da kyau ka yi karatun, amma kuma it will be a very wrong decision. Zaɓi ne wanda ba mai kyau ba ka ce wai kai kawai karatu kawai kake, ba za ka koyi wata sana'a ko kuma ka samu wata hikima ko wata fasaha ko wata basira ba, right? Abu na uku shine ina son rayuwar mutane da yawa ta canza, saboda na san yanda ake ji idan baka da shi. Na san yanda ake ji idan kana gida kai ne babban yaya, ƙanwanka ko kuma ɗiyar ƙanwanka ko ɗiyar yayanka ta zo ta ce, "Baba, ina son ka siya min abu kaza," kuma kai ba za ka iya yi ba. Na san yanda ake ji misali kana gida ko kina gida ke ce babba, kina gani yanda like baba yake wahala a je a nemo a zo a ci da ƙyar, babu abin da za ki iya yi. I know how it feels. I was there before. Na taɓa kasancewa a cikin wannan rayuwar and that's why na ce in sha Allahu tunda Allah ya taimake ni, I use the opportunity, it changes my life, I should also in share wannan opportunity ga mutanen da suke da burin inganta rayuwarsu, right? Abu na huɗu shine ina son aƙalla ki making ko ka yi making 500,000, ₦500,000 ko 1 million kamun wannan shekara ta ƙare. I know if you make that amount of money, it will change your life and ko ba komai you will remember me for better. You will know that ni ne sila ko kuma ni ne like Allah ya amfani da ni a cikin wannan wata mai albarka ya canza rayuwarka, right? Then abu na ƙarshe shine ina son ka san darajar social media naka. Ka sani ko kuma ki sani social media ba wai kawai an yi ta platform ne kawai da za ka zo ka kallon mutane suna rawa, a'a, ko kuma ki kalli link ɗin wancan ko ka kalli link ɗin wancan ko a'a ka kalli wancan ana gardama, wancan yana kaza, wancan yana kaza, a'a wancan ɗan siyasa ya kaza wancan. Social media hanya ce da mutane da yawa suke amfani da ita suna inganta rayuwarsu, wanda kuma kai ma za ka iya yi. Dalili kawai shine mostly mutanen mu sun yi lacking proper awareness na sanin yaya za su yi amfani da social media ɗin su inganta rayuwarsu, right? Okay, are we together? Kana fahimta ta? Are we like on the same page? Idan muna tare da na like ko ka danna subscribe on this my channel so that I will know that yes, lallai muna tare, right? Okay. Kan wannan business, kan wannan kasuwancin da nake magana a kai, na je ƙasar waje, na je ƙasar China a 2023, wanda na san kila da yawan ku in ba su sani ba, tafiya daga Najeriya zuwa China zai kusa kai awa 15 ko awa 20 ma to say. And I had the privilege of yin wannan tafiyan for free, like ban biya ko naira ba, kawai an ce, "Muhammad, bring out your ID, your passport and come and go." This is me at airport a Guangzhou province, and wannan shine lokacin da na je gurin historical moment da ake Monkey King, film ɗin da ake na Monkey King, right? This is inda asalin abin yake, like ainihin documentary ɗin da komai, and I was there. And this is me again, like wannan business in apart from giving you a chance to make money ka inganta rayuwanka, akwai kuma a lot of opportunities da suke zuwa na damar tafiye-tafiye ƙasashen waje. Yanzu haka na san akwai damar tafiya ƙasar Saudiya da take nan on open, wanda kuma insha Allahu I know the lucky people that are determined, they will be able to benefit from wannan opportunity inda za su iya yi, right? Okay. Wane ne ni?
Na san da yawan kuma, I know most people follow me on TikTok, wasu a Facebook, wasu maybe a Twitter and co. Sunana Muhammad Muhammad Majo, wanda aka fi sani da MM Majo. Ni ne Special Advisor on Student Affairs, ma'ana mai babban mai bawa gwamna shawara akan harkokin ɗalibai. Sannan ni digital marketer ne, sannan ni tsohon shugaban ɗalibai ne a Jami'ar Federal University Birnin Kebbi da ke Kalgo. And na koyar da mutane da dama sama da 1,000 da yaren Turanci a faɗin Najeriya. And yanzu na dawo koyarwa da yaren Hausa. And dalili shine na lura mutanen mu Arewa an bar mu a baya kan harkokin online. Dalili mostly saboda duka abubuwan nan suna zuwa ne da yaren Turanci, and ba kowa ne yake da fahimtar yaren Turanci ba. Wannan ya sa na ce let us come back to Hausa, right? Sannan na yi creating abin da ake kira Student Enterprise lokacin da nake makaranta, lokacin da nake shugaban ɗalibai, wanda yake ba wa ɗalibai daman yin kasuwanci da suke ko da a gida. Kila kana wannan sana'a, in ka zo makaranta ka samu chance ko ka samu damar da za ka yi irin wannan sana'ar da kake yi a gida domin ka samu 'yan kuɗaɗen shiga domin dogaro da kanka. Wa'annan abubuwan da na yi ne like back then, right? Okay. At this moment ina son ka yi imagine yanzu ka yi receiving ₦500,000 a cikin account ɗinka yanzu, saboda kawai ka yi attending wannan class ɗin, ka fahimci ilimin da nake so in ba kuma ka yi aiki da shi. How will you feel? Ya za ka ji? Me za ka yi amfani da kuɗin? Ta ya kuɗin zai inganta rayuwarka? Wane irin amfani kuɗin zai yi a rayuwanka? Ka ajiye wannan dalilin a zuciyanka, ko kuma a'a, yes, write it on the comment section. Let's see, let's see, write on the comment section if maybe just now you receive a credit alert for 500,000, maybe kila saboda ka tsaya ka koyi wani ilimi, kila misali cikin wata 2 ko wata 3 ka gane yadda ake yi, and then ka yi amfani da shi ka miki wannan kuɗin. How will you feel? What will you do? I can see some already. Wani ya ce ya samu jari, wani someone is saying zai biya kuɗin makaranta. So kaga wani shi aure ma zai yi. I can see. So this reason that you have, saboda wannan dalilin ka tsaya kai ƙarshen wannan ajin, domin ina tabbata maka za ka yi making wannan abin a reality, right? Okay. Kaɗan daga cikin abubuwan da kan dogaro da kai ga al'umma, har ya kai ga lokacin da like Comrade Nasir Kauran Gwandu, like gwamnan Kebbi na yanzu, wanda ni ne mai ba shawara kan harkar ɗalibai tun kamin in zama shugaban ɗalibai, zama like mai bawa gwamna shawara, like he come to my activity and ya ga yadda muke empowering mutane, ya yi commending effort ɗinmu da abin da muke yi wurin ganin mutane sun dogara da kansu su samu harkar yi, right? Okay. Wannan testimonial ne zan ce, ko kuma abin da ɗalibai na suke cewa. Wannan kaga abin da take cewa, wannan mace ne. Alhamdulillah sa na yi making first sale ina, na gode da kulawar ka da taimakon da ka bani, shawarwari masu amfani da bani ƙwarin gwiwa. Allah ya saka da alkhairi. You see, sai za ta ƙara da gida. Wannan ita Aisha, wannan matan aure ce, tana da yara biyu kuma tana karantarwa, but still she is making like not less than 84,000 naira a duk sati. Ta ce wannan ya ma fiye mata a physical business ɗinta. Za ki iya karantawa, gashi na Aisha. Wallahi this business changed my life a lot, because tun time ɗin da na fara wannan kasuwancin I keep my face busy. I don't even have time to waste. Before na fara, idan ina tana yin physical business, but bata taɓa haɗa 43,000 a cikin kwanaki kaɗan ba. Sai yanzu ta ma ajiye wancan kasuwancin a gefe. Kawai dai abin da take buƙata ita yanzu ta gama fahimtar kasuwanci and she is using to change her life. Wannan kenan, matan aure da yara biyu and ga miji, and she teaches, malama ce. What about you, ko kuma ke, ko kuma kai da kake zaune a makaranta, kai kawai students ne, ko kuma a'a ke kawai matan aure ne, kina zaune ba aikin da kike yi, and then kila koma reliance ga gurin namiji ne ko wani abu makamancin wannan. Wata ma za ka tarar da bazawara ce, ba mijin, ga yara, ana zaune a gida ba aikin komai. Why can't you learn a skill if wannan za ta iya yi? You can also do it, right? Okay, wannan kalin yake cewa, "Alhamdulillah sir, look at what your boy is becoming." Shi dan makaranta ne, undergraduate, yana making 125,000 a duk sati. How will you feel yanzu a ce kina makaranta ko kana makaranta kana making 125,000 maybe a sati? Wani irin canji zai kawo a rayuwarka? Wani irin status zai kawo miki a cikin ƙawayenki ko a cikin ƙawayenka a makaranta? I know it will speak a lot, right? And it will make a lot of impact on many people's life, right? Okay, na farko, I'm not, ba wai na kawo ku ne in nuna muku abin nan me ake cewa testimonies ba. Let's focus on the main business. Menene kasuwancin da ya canza rayuwata da har nake tunanin zai iya canza taka rayuwar, right? Menene shi karan kanshi kasuwancin? Kasuwancin shine affiliate marketing. Kafin mu je ga sanin su wane za su amfana da shi, menene kalman ita kanta affiliate marketing, me take nufi? Affiliate marketing da Hausa abin da ke nufi shine dillalanci, like dillali, like wani kasuwanci ne wani sayar da tallata product ko service online ga masu ra'ayin wannan product ɗin, kuma zai taimake su wurin warware matsalolinsu. What I mean shine, I think my examples ahead za su yi muku bayani more in detail ta yadda za ku gane me ake nufi da like affiliate marketing. An ce kuma affiliate marketing is in two ways. Akwai physical affiliate marketing, akwai digital affiliate marketing. Digital affiliate marketing shine ake sayar da digital products, products inda maybe ba za ka iya taɓa su ba, sai dai a'a kana iya ganin su ko kuma kana iya sauraron su. Mostly suna zuwa maka in form of ebook, audio ko video da suke koya maka wani ilimi wanda baka san shi ba.
Ko kuma baka da shi. Sannan kana iya receiving nasu a email ko kuma a cikin wata kafar sada zumunta. Yanzu misali, ga ni nan zaune a cikin ɗakina ina koyar da ku wani ilimi. Ai ba za ku iya taɓa ni ba, amma kuma za ku iya saurare na, kuma za ku iya kallo na, sannan abin da na faɗa za ku iya amfani da shi. Right? So that is misali na digital product. Misali yanzu za ka tarar da maybe mace maybe tana zaune a Abuja tana koyar da kila misali ta buɗe kitchen tana koyar da girke-girke, especially yanzu da ake a cikin Ramadan. Sai ka tarar da maybe kina gida, kina ɗakin mijinki, sai ki biya ki shiga aji ki ga ga yanda ake dambun ɗan wake, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza, ga yanda ake dambun nama, dambun kaza waye, ga yanda ake. Kina zaune a cikin ɗakin ki sai ki zo ki yi shi a cikin gidanki, kuma baki je ko ina ba, amma kuma ki samu ilimi. That is misalin abin da ake kira digital product, right? Mu je gaba for more understanding. Abin da nake so shine idan ma akwai abin da kake yanzu at this moment, ka bani cikakken hankalinka, domin idan ba ka gane shi a nan ba, ba za ka da wuya zai maka wuyar ganewa. Sannan in ka taɓa jin wannan kalmar ta affiliate marketing before, to ina tabbata maka daga wannan bayanin baka da buƙatar wani sake bayani akan shi har illa masha Allah, right? Okay. Kamar yadda na ce, akwai physical affiliate marketing wanda shine mostly za ka tarar da kila misali mutum yana sayar da takalma, riga ko agogo ko waya. Maybe abokinka yana sayar da waya, zai tura maka hotuna ka ɗora a status ɗinka. Idan mutum ya gani ya siya ta gurinka, maybe a ɗan baka wani ɗan sambo ko a baka wani ɗan commission misali. Kila ka siyar da wayan 100,000, kila misali a ɗan baka 3,000 ko 4,000 a matsayin la'adan ka na siyar da wannan wayan. That is exactly the same thing. To ina abin da like mostly ina gama kusan 100% of 90% da mutane suke wannan group ɗin kun taɓa yi. Kila ko ƙawarki na sayar da takalma maybe, ko a jaka ko ɗan kunne ko maybe wani abin hannu wanda ya yi miki kyau ko zobe, kin ɗora a status and she feel she is into, wani yayi is interested a siya, ko kuma a'a kila abin 5,000 yake, ki ɗan ƙara 1,000 ya zama 6,000, sai ka cire naka 1,000 maybe ka kai a siya. Like that is the same thing, that is affiliate marketing. And going back to digital product wanda nace su ne suke ba in form of ebooks ko online courses ko software ko wani conference da yake koya maka wani ilimi wanda baka da shi. And then kuma kana iya accessing nasu, ka tsaya ka saurare shi, ka fahimta, kuma ka yi exactly abin da aka koyar da kai. Kamar yanzu misali, me ake cewa, kamar yadda na ba da misali, maybe mata masu maybe like gidan abinci ko a'a gidan kwalliya misali, ko a'a maybe misali masu kila misali akwai waɗanda kila za ka tarar da suna maybe haɗa magunguna misali, ka ga maybe online an ce ga yanda za ka haɗa magani kaza, ga yanda za ka haɗa magani kaza. So like wannan ilimin mutum ne da yake da ilimi zai zo ya zauna ya recording kanshi. Kila misali maganin HIV, mutum zai zauna ya ce in ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka haɗa su a kaza a kaza, za su yi maka maganin HIV. To a yanzu misali in ka ce kana neman maganin HIV, shi kawai wannan ilimin nashi zai baka. Kai ne za ka je ka haɗawa kanka ka sha kuma ya maka magani. Kaga ai ba ka gan shi ba, ba ka taɓa shi ba, amma kuma ya baka ilimin ka yi amfani da shi. That is typical example of digital product. Kun fahimta menene digital product? Ka gane ko ke gane me ake nufi da digital product? Write on the comment section, let me know. In ka gane, tap the like button, tap the like button, let me know that lalle ka gane, ko subscribe to this my channel, right? Okay. Na san yanzu da yawan ku suna tambayar kansu waɗannan tambayoyi. Ya ake sayar da digital products? Sannan menene ribar sayar da digital products? Kila misali abu ne da yake online, ta yaya ma za ka sayar da shi? Sannan menene riban shi, a ina ake sayar da shi? Right? Okay, bari mu fara da ɗaya. Hanyoyin da ake sayar da digital product, like guraren da ake sayar da shi. Akwai kasuwanni da yawa da ake sayar da digital product, ba kasuwa ɗaya ba, ba kasuwa biyu ba, ba uku ba, huɗu ba. Akwai Sales Rocket, akwai Selar, akwai Stakecut, akwai Digistem, akwai Expert. Ne waɗannan duka kasuwanni ne da suke da like ilimi daban-daban on different areas da mutane suka je suka yi karantar da mutane ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, suka ajiye a ciki. Wanda misali Sales Rocket suna biyan mutane kuɗaɗen su on weekly basis. Selar suna biyan mutane on 24 hours basis. Expertnaire suna biyan mutane based on like 10 days, like maybe 2 weeks time. So kaga it is you that will determine ga abin da kake so ko kuma ga abin da mutane suke so, ga yanda za a yi kai promoting nashi har mutane su samu like and you be making handsome commissions online. Bari in kai kamo, na san one of the challenges da mutane suke facing now, ribar sayar da digital product. In ka kalli wannan table da na sharing, in ka kalli like number 5, za ka ga turaren wuta course. In ka duba a gefe za ka ga price 15,000 and affiliate commission 50%. Wannan course ɗin wata mata ce wacce ta ƙware a gurin yin turaren wuta, ta zauna ta yi recording kanta ga yanda ake yi, ga yanda ake yi, ga yanda ake humra, ga yanda ake wannan, ga yanda ake wannan. Wanda kawai yau idan ina buƙatan koyon like maybe turaren wuta, bana da buƙatan sai na je gurin kowa. Kawai zan zo in biya 15,000 naira ɗina a nan, in je in kalla ga yanda ake, ga abin da ake buƙata, ga abin da ake buƙata. In je in siyo a kasuwa, in zo in haɗa irin turaren da nake so ba tare da na je wurin kowa ba. Sannan kuma kai ba ka isa ka ce min ban iya ba. Right? So wannan course ɗin misali yanzu kalla abin da yake 15,000, menene affiliate commission nashi yau idan misali zan siyar da shi ga mutane? Automatically ina da 50% na kuɗin, ma'ana 7,500 na siyar da wannan course ɗin ƙwaya ɗaya kawai. And then abin da kawai ake buƙata yanzu misali idan na siyar da course ɗin nan ƙwara 10 a sati, So automatically ina da ₦75,000 wanda kawai za a biya ni account na. Ni ba ni nake da course ɗin ba, ba ni na yi shi ba, haka zalika ba ni zan yi amfani da shi ba. Kawai ni nawa shine in gabatar da wanda yake son buƙatan course ɗin, in ce mishi, "Kana son koyon turaren wuta? To ga inda za ka zo a koya maka ba tare da ka je ko ina ba, tare da ka fita gida ko kin je wani wuri ba, a cikin ɗakin ki ko a cikin gidanki." Wannan shine misalin digital product. Wannan ne yasa ka ga mutum ya yi making 200,000, 300,000, 400,000, kai ta mamakin ya ake yi. Yanzu misali in kana determined and ka iya yanda za ka yi amfani da wayar hannunka, maybe da WhatsApp ɗinka ko da Facebook ɗinka, za ka riƙa making wannan kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci. Right? Let me take you ka gane ya ake yi, saboda na san mafi aksari problem ɗin mutanen mu ne shine ya za a yi in siyar da abu a online. Kila misali, kila WhatsApp ɗina kila mutum uku suke biyun status ɗina, ko kuma a'a, maybe a'a, ni bana ma magana da kowa a WhatsApp, ko kuma a'a, bana magana da kowa da Facebook ko wani abu ana tunani amfani da shi in making kuɗi, right? Okay, let's go. Ta wace hanya zan fara affiliate marketing? Kamun ka fara affiliate marketing, abubuwa guda uku ne yake buƙata. Na farko shine wayar hannunka. Kai da kake na yanzu already kana da ka take mataki na ɗaya. Na biyu shine internet connection. Internet connection shine ya zama kana iya zuwa online ka ga mutane, mutane su ganka, ka faɗi abin da kake so su ji, su ma su ji ka, right? Kamar yadda kake kallo na yanzu. So kai da kake nan ko ke da kake nan, kin riga kin tsallake two steps. Na uku shine ilimin da za ka yi amfani da shi wurin haɗa internet connection ɗin da wayar hannunka ka yi making kuɗi. Wanda shine muka zo muka sauƙaƙe shi da yaren Hausa into Hausa Affiliate Marketing Accelerator Program. Why? Wannan shine ilimin da zai baka cewa ga yanda za ka yi WhatsApp ɗinka ka haɗa shi maybe da using internet ka siyar da kaza, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Right? Wannan su ne step guda uku inda in kana da su, to idan ka ga baka making kuɗi online, kai ne baka son making kuɗi wa kanka. Ba wani kaka ga laifin kowa, ka ga laifin kanka. Right? Now, na san da yawan ku yanzu suna fargaba, fargaba like a'a, zan na iya wannan kasuwancin, a'a, ba zan iya ba, zan yi ko ba zan yi ba, waye waye da sauransu. Abin da ke so in gaya maka shine ka yi imagine yanzu misali kana so ko kina son koyon mota. Sai aka ɗauko direba maybe a gida aka ce shi ne zai koya miki mota. Aka ce miki ai direban nan aƙalla ya shekara 50, kuma shekara 50 da yayi, shekara 25 da yayi tuƙin mota yake. Definitely na san komai tsoron ka ko komai tsoron ki, komai rashin natsuwa, za ka ji ka ɗan samu peace of mind. Why? Saboda kana koyo ne daga expert, daga gurin wanda ya san abun kuma ya ƙware akan abun. So wannan kasuwanci shine muke yi and mu ne muke koyar da kai, mu ne muke sharing opportunity ɗin saboda ka inganta rayuwanka, especially a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, right? Okay. A kaɗan daga cikin yanda Hamab zai taimaka wurin koyon affiliate marketing da kuma making money online da wayar hannunka su ne kamar haka. Na farko, zai baka ilimin mindset mastery, wanda wannan darajar shi ta kai ₦10,000. Duk abin da za ka yi a duniya, it start from your mindset. Next thing shine introduction to affiliate marketing da Hausa, ya ake yin shi da Hausa dalla dalla, wanda darajar shi ta kai ₦20,000. The next thing shine zaɓen product. Me za ka siyar? Misali, menene za ka siyar wanda mutane za su siya? Mutane za ka tarar da su maybe ka buɗe shago, ka tarar da mutum ya ɗauka abu ya zo ya shekara ɗaya ko ya shekara 2 a shagon shi. Rashin sanin zaɓen product, rashin sanin ya mutane suke zaɓen abu, balle ma ka ɗauko shi ka kawo musu su siya, right? The next thing shine funnel, lead magnet, funnel hack. Wannan duka strategy ne da za ka yi amfani da su wurin reaching out to customers ɗinka, mutane da za su siya abin da ake sayarwa ka yi making kuɗi online. The next thing shine audience building. A ina za ka samu customers? A ina za ka samu waɗanda za su siya abin da za ka sayar a online ɗin? Ya za ka samu su? Wannan ilimin daban, darajar shi ta kai ₦20,000. The next thing shine WhatsApp marketing. Dukkanin muna da WhatsApp. WhatsApp na akalla ko bai making kuɗi ba a sati, ina making 200,000. Kai kuma fa nawa kake making? The difference is na san da zai amfani da WhatsApp na yi marketing, kai kuma baka sani ba, right? So ilimin yadda za ka yi WhatsApp marketing shi ma yana nan a cikin wannan course ɗin, darajar shi ta kai ₦20,000. The next thing is landing page, maybe website. Za ka tarar da mutum yana da website, wannan aboki yana da website akan kaza, wannan yana da kan kaza. Kai maybe akwai kasuwanci da yake so ka samu website, kila kuɗin da za a biya ne baka da. To ga inda za ka koyi shi website ɗin yadda za ka yi shi kai da kanka. The next thing shine Facebook ad. Ya ake running advert a Facebook? Dukkanin ku mostly wasu daga cikin kun zo ta hanyar Facebook ne ko kun zo ta hanyar TikTok. Ya aka yi kuka zo ka same ni? Ai ba ku taɓa ganin na ba misali. Ban taɓa chatting naku ba. But how comes all of you ga ku kun zo a guri ɗaya, kun zo kun tsaya kuna saurare na, ya aka yi hakan? Ai ba tsafi ba ne, ilimi ne, ya ake yin shi. Za ka koyi yadda ake yin shi, right? The next thing shine sales conversation, ya ake sayar da abu. Da yawa za ka tarar da mutum ya buɗe shago, yana da abin da mutane suke so, amma kuma ya kasa sayar da komai. Kila daga wurin magana bai san ma ta ya zai yi ma mutum magana da har zai iya convince nashi kuma zai iya sayar mashi abin da ke sayarwa, right? Wannan abin darajar su ta kai ₦160,000. Like abu ne wanda kila idan za ka je ka neme su a kasuwa, aƙalla ko ba komai sai ka biya ₦160,000 kamun ka samu access ga wannan ilimin har ka iya amfani da shi ka inganta rayuwarka. But calm down, wannan ilimi ne da muka yi packaging. Why? Domin muna da kishin mutanen mu 'yan arewa, mu yi amfani da shi a cikin wannan wata mai albarka mu inganta rayuwarsu, right? Okay.
Kafin na faɗi maka yadda za ka samu Hamap, ga kaɗan daga cikin abubuwan da nake making a cikin wannan kasuwancin. Misali, all long ago, wannan 272,000 like a cikin sati ɗaya misali da waya hannunka. How will you feel in kana making wannan kuɗin? The next thing, 256,000 a cikin sati ɗaya da wayar hannunka. How will you feel? Kaga wannan kamar na ce akwai different market. Wannan is Expert ne, wannan is Sales Rocket. All these are part of the platform that I use. Wannan yana biya in 2 weeks time, wannan in one week time, right? Okay. Sorry. Then now if you go back here, wannan gurin da ne making 3 million naira ne a cikin like in 2 months time, right? Look at it, 3 million and 29,000 naira da wayar hannuna. So if I can do it, ni ɗan adam ne mai baki guda, kunne biyu, ido biyu, I can make it. You too can make it. Wannan is another thing, wannan 207,000, wannan 256,000 again twice. So like all this abubuwa ne wanda ni na yi making da wannan business model wanda I'm optimistic in dai zaka tsaya ka koya kana ce kai abin da ya kamata, you can change your life on it, right? Okay, now me yasa na kai inda nake ko kuma matakin da nake a cikin wannan kasuwancin a yau? Da matakan da na bi su ne kamar haka. Na farko, I believe in myself. Na yarda da kaina. Na yarda cewa duk abin da wani ɗan adam zai iya yi wanda maybe haihuwan shi aka yi, haka zalika yana da kunne biyu kamar yadda nake da ido biyu da baki ɗaya, zai iya koya. Ni ma kaina zan iya koya because haka Allah ya halicce mu duka. Allah ya ba mu equal 24 hours of time. So kawai yadda za ka utilizing time ɗin ne. In ka ga mutum ya samu abu baka samu ba, kawai kai ne baka tsaya kana ce kai yanda ya ba. The next thing shine na tsaya na bambance ya zan gane wannan shine real business, wannan shine damfara. Na biyu kenan. Na uku shine na koyi ilimin da ya dace. No matter how kake son ka samu kuɗi ko kai making kuɗi online, dole kana buƙatan ilimi. Ilimin ne ya kamata ka koya. In ka koye shi, it's okay. And the next thing shine na samu good mentors, ma'ana na samu good mutanen da suke koya mini in na yi wannan ba daidai ba su ce ga yanda za ka yi, in na fara nan na faɗi su ce ga yanda za ka yi. And through that way na yi ƙoƙarin na achieve success na achieve yanzu. And kai ma you have that chance, za ka iya yin wannan, za ka iya amfani da wannan dama ka inganta rayuwarka, right? Okay. Da me da me kake buƙata kafin fara wannan business ɗin? Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da kake buƙata su ne kamar haka. Na farko, wayar hannunka, ba laptop ba. Ba wai dole sai da laptop za ka iya yin wannan business ɗin ba. Da wayar hannunka da take hannunka, in ma Tecno ce ko Vivo ce, za ka iya yin wannan business ɗin. The next thing shine internet connection, ya zama kana iya zuwa online kamar yadda kake yanzu gashi kana kallo na. If don baka da internet connection, you cannot be here. The next thing shine access to Hamap community. Hamap community kamar gida ne na waɗanda suke yin irin wannan kasuwancin. Kowa da kowa da yake a ciki ake making kuɗin. In ba gane ba, a ciki ake tambaya. In kana neman wani taimako ko a'a wani kila session da ake yi on weekly basis on mentorship, duka a ciki ake yi. So samun shi is another big plus na yadda za ka samu nasara a wannan kasuwancin. The next thing shine you are 30,000 naira to purchase Hamap course. ₦30,000 ka samu wannan Hamap course ɗin. Yes, 30,000 kawai. Na san before kuna tunanin 40,000. No, 30,000. Amma mark you, wannan wata na ce muku a cikin group cewa zan ba da special offer and special giveaway and special empowerment. Mu je zuwa, right? Kafin na zo kan bonus, bari mu fuskanci reality a ƙasar nan da muke cikin Najeriya yanzu. Akwai kasuwancin da za ka iya farawa da ₦30,000 kuma ka riƙa earning aƙalla ₦100,000 a sati ko 50,000. Mu kalli aikin gwamnati misali. Kafin ka samu aikin gwamnati, aƙalla sai ka yi karatu kila na shekara 4 misali ko shekara 2. Nawa za ka kashe? And maybe in ma kaddara ka samu aiki, wani aiki ne za ka samu da za a riƙa biyan ka 100,000 kana gama makaranta? It will take you, ko da ana biyan ka 100,000 kila misali, sai ka ɗauki shekaru kafin ma ka fitar da kuɗin da ka biya na makaranta haka ƙare kamin a zo a fara maganar ribar da za ka samu. Kuma ɗauki maybe aikin keke napep ko Uber ko maybe a passenger da ake ɗaukan direba da sauransu. Ni na san kila ko kuɗin mai ma kila za ka iya kashe 30,000 a cikin kwana 2 ma kafin kila ma ka yi generating a ce ai tunanin ka kawo 100,000 ko da abu makamancin wannan. Ko mu dawo kan kila sana'a POS wacce ta zama rampant ko ina ana yi. Yanzu 30,000 za su yi maka POS? Definitely na san ko mashin ɗin POS zai iya kai 30,000 kila misali, talk less of kila misali kana buƙatar ko da 150,000 don gurin zama nawa za ka biya da sauransu. Yi tunanin in akwai kasuwancin da za ka iya farawa da 30,000, ka rubuta a comment section. Kamun ka gama tunani, apart from the money I'm making, you have seen it da idanunku, I also had the chance of touring the world, like traveling to where you never thought, like seeing different kind of people. It is quite interesting, right? Babban albishir. Babban albishir ina a nan shine because ina son ka fara sannan ina son ku samu nasara, especially alfarman wannan watan, zan ba da kyauta ko kuma in ce zan yi rewarding first action takers. Wannan ba yana nufin za su fara kyauta ba, amma ga abin da zan iya yi wurin ganin na taimaka an fara wannan kasuwancin, right? Na farko, give away. Wannan kyauta ce zan ba da ga mutanen da za su fara wannan kasuwancin daga nan zuwa 48 hours, like awa 48, wato kwana 2 kenan daga yau zuwa jibi. Na farko shine zan ba su access da Hamap Da Hamap support group da kuma Hamap challenge, wanda wannan darajar shi ya kai ₦20,000, zan ba su shi wannan kyauta. The next thing shine access na marketing content kan kowane product da zaka iya promoting, wanda wannan darajar shi ta kai ₦20,000, zan ba da shi kyauta still. The next thing shine access na step by step mentorship guide ta yadda na yi making over 5 million naira. Zan baka wannan guide din kyauta, wanda wannan darajar shi ta kai ₦30,000. The next shine access to mindset block, wanda yake hana mutane samun nasara online, wanda wannan darajar shi ta kai ₦20,000. Mutane da yawa za ka ga sun fara online business amma sai ga sun kasa samun nasara. Me yasa? Suna facing mindset block. The next thing shine access to foreign trip challenge to Egypt. Akwai foreign trip challenge da aje, okay, now zuwa Saudi Arabia ma ake yi, and wannan shiga wannan challenge din, it cost you 10,000 naira and I'm going to give it to you for free. And the next thing shine free affiliate account. Ana before you can do business, all this marketing, na nuna muku akwai Sales Rocket, akwai Selar, akwai Digistem, akwai Valpulse. So to open a free affiliate account, at least on Expertnaire zaka biya ₦10,000, on Sales Rocket zaka biya ₦5,000. I am going to give you wannan affiliate account din for free as well. So in ka hada wannan, za ka ga total package ne ya kai ₦100,000. In fact, ya ma wuce 100,000 saboda affiliate account, but I will still be giving it out for free ga mutanen da za su fara daga nan zuwa like 48 hours, right? And da wannan mutanen, mutane 15 ne kawai, meaning that idan kana cikin mutane 15 da za su fara daga yanzu zuwa jibi 48 hours time, you will be getting all my five bonus giveaway. Duka bonus na guda biyar ko guda shida za ka same su for free. Komai da komai, all the bonus wanda darajar su ya kai ₦100,000 for only, listen, for only 15,000 naira, akan ₦15,000 kacal, ba wai ₦30,000 ba, alfarman wannan wata da muke ciki, wata mai albarka, wata Ramadan. Yes, 15,000 naira only, ₦15,000 ga mutane 15 daga nan zuwa awa 48, alfarman wannan wata da Ramadan. So instead of ka biya 30,000, no, in kana cikin waɗannan mutane 15 da za su fara daga nan zuwa next 48 hours, kana da daman da za ka samu wannan ilimin at the rate of 15,000 naira kawai maimakon 30,000. Yanzu haka na san kana tunanin farawa ne ko kuwa at this moment abin da zan ce kawai ɗayan biyu ne. Na farko, ko ka ɗauki duk abin da na gaya maka ka yi banza da shi, ka yi watsi da shi, ka ci gaba da zama a cikin rayuwar da kake ciki a halin yanzu, and then ka yi picturing ya rayuwarka za ta kasance in the next 2 months ko 3 months ko 4 months masu zuwa. Haka zalika kuma ka ɗauki wannan abin da nake shirin koyar da kai, ka yi amfani da ilimin, ka riƙa making kila misali ko da 30,000 naira ne a farko, ko a 10,000 naira ne misali a farko a sati, ka yi tunanin ya rayuwarka za ta kasance daga nan zuwa maybe 2 months or 3 months or 5 months. Wannan zaɓi ne wanda kai za ka yi wa kanka, ba ni zan maka ba, right? Ka shirya taking action yanzu? Congratulations for being to the end of this webinar. Idan ka shirya and you are ready to take action in the next 48 hours, ga steps ɗin da za ka bi. Na farko shine ka ajiye ₦15,000 ɗinka a cikin account ɗinka ko kuma duk inda kake da ita. Na biyu, kai chatting ina a lahina da yake admin da nake chatting naku a group cewa, "MM Majo, I have my 15,000 naira ready, please guide me." Ma'ana, "MM Majo, ina 15,000 ita ready, please guide me." Daga nan zan yi guiding naka, zai requesting ka tura min detail ɗinka, maybe full name ɗinka, email address ɗinka da number wayanka, and then ka yi making payment ɗinka, kai accessing wannan daman ka fara inganta rayuwarka da kanka, right? Take action now. Wannan daman ta mutane 15 ce kaɗai daga yanzu. So be among the goal getters, ka fara as soon as possible from now till the next 48 hours. If you snooze, you lose. Bayan awa 48 registration ɗin zai koma ₦30,000. Yanzu kana damar farawa a ₦15,000 kawai. Wannan shine last advice na gare ka. Sannan idan baka da 15,000 naira, dan Allah kar ka zo ka bata min lokaci. Don't even come to my DM. A matsayin ɗan adam, iya abin da zan iya yi nayi ma introducing naka ko na introducing naki ga ilimi wanda zai canza rayuwarki. At the same time, na ba da offer da zan iya badawa to the best of my ability. So the rest shine mutum ya amfani da wannan damar ya inganta rayuwar shi ko kuma ya watsi da ita. Wannan duka choice ne da mutum yake wa kanshi, right? Allah Ubangiji ya bamu nasara, Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.